Littafin Wata Ƙawar Tafi Guba, littafi na huɗu. Take ta sake hannunsa ta koma jikin Sajida tana kuka. Sajida ta shiga rarrashinta, ita ma tana share mata hawaye. A hankali ya buɗe baki ya ce, "Why are you kuke kuka? Kukan me kuke yi ne? Ko dai jikin mamin ne har yanzu?" Wani tausayi ne ya shige zuciyar Jawahir, wato shi tunaninsa ma mami ne, ba wai ciwon da ke jikinsa ba. Ta ce, "Ina kuka ne saboda tunanin tausayi da kyautatawa da kai min irin naka. Ina kuka saboda tunanin na Allah ba su karewa a duniya. Ina kuka ne saboda ka sadaukar da wani ɓangare na jikinka ga mahaifiyata. Ina kuka ne saboda ka kwanta jinya don kawai ka samo wa mahaifiyata, ka kawo mata ƙarshen jinyarta." Dr. Shahid cikin kuka, "Ina kuka ne, Dr. Shahid, saboda ka mini komai, ni kuma ba ni da komai, gashi kuma ba ni da abin da zan saka maka da shi, ba ni da bakin godiya, Dr. Shahid." Cikin kuka ta ƙarisa maganarta, ta kwantar da kanta kan kafaɗar Sister Sajida. Shahid ya ce, "Stop crying, Jawahir, stop it please. Yana matuƙar damuna, yana damuna." Da ƙyar ta tsagaita kukan nata. Dr. Shahid ya kalle su ya ce, "Mami, ya jikin nata?" Sister Sajida ta ce, "Alhamdulillah, an kai ta ɗakin hoto tun ɗazu kuma an mata alluran bacci, yanzu ma daga wajenta muke." Ya ce, "What of Dr. Kabir?" Sister Sajida ta ce, "Ya ce idan ka farka kai masa waya zai dawo." Dr. Shahid ya ce, "Okay, ki kira sa, ina so mu tattauna. And what of the daddy, mommy, Zuhra ba su zo ba ne?" Ni ma ban san me yasa ba su zo ba, kuma na kira wayan mommy, wayoyin mommy su mommy ma duk a kashe, yayin da kuma sauran da ya shigan ba a ɗaga ba. To ki bar su kawai, an jima zan kira su. Yanzu ki kira min Dr. Kabir, sai ki haɗa min black tea saboda my stomach is empty. To yaya. Dukansu suka fita. Sajida ta kira Kabir a waya, ita kuma Jawahir ta haɗa masa black tea ta kai masa, ya karɓa ce, "Thanks." Murmushi ta ce, "Doctor, me na mini godiya a nan kuma? Dan kawai na haɗa maka Lipton kenan, ni kuma in ce maka me? Ni da ka ɗauki wani ɓangare na jikinka ka ba wa mahaifiyata." Ya murmushi ce, "Kin san me zaki ce aike kuma?" Ta girgiza kai, "Ban sani ba, doctor." Ce, "To shikenan, ki ce Allah ya ba wa mami da Shahid lafiya." Ta yi murmushi ta ce, "Amin. Wannan addu'a sai dai ka ce na ƙara, doctor, ina kan yin ta ba adadi." To mun gode da addu'a. To shikenan, na gode ne ma sosai. Ba komai. Tana faɗan haka ta fice tana dariya. A bakin ƙofa suka yi karo da Sajida da Dr. Kabir. Ta dawo baya, Sajida ta wani kanne mata idanu, ita kuma bin Sajida sai da ido. Daga bisani kuma suka gaggauta. Bayan sun gaisa da Dr. Kabir suka yi waje suka bar shi tare da Dr. Shahid. Ɗakin mami kawai da take kwance suka nufa. Sista Sajida ne ta sake mata allura. Daidai shigowar yaya Shahid kenan ɗauke da kular abinci. Suka gaisa. Jawahir ta bashi labari cewa an yi wa mami aiki, an sa mata kodar Dr. Shahid. Godiya ya yi wa su Sajida sosai, mamaki yake har yanzu ya ishe shi, yanzu haka kawai Dr. Shahid zai ba da kodarsa a sawa mami. Suka ƙarisa ɗakin da Dr. Shahid yake kwance, ya je gaishe shi, inda ya dawo ɗakin mami. Ba su jima da dawowa ba sai ga Hanifa da su Momi sun zo, inda aka gaggaisa suka yi wa mami fatan samun sauƙi, suka kawo ma maganar Mus'ab da Nana. Momi ta ce, "Anzawa, ina so ki kwantar da hankalinki kan lamarin nan, ki ci gaba da addu'a kamar yadda na sani ita ce kike yi a kullum, sannan ki tsaye da hankalinki waje ɗaya, ki kula da maminki zuwa lokacin da za ta yi sauƙi. Kafin nan mu san yadda za mu yi, yadda za mu gudanar da lamarin mu. Kin ji?" "Mommy, babu komai, ni kam na riga na bar komai wa Allah, ba komai a raina. Damuwa idan aka ce za a saka ta a rai, to na fahimci ba raguwa take ba, sai dai ma ƙaruwa, daga ƙarshe kuma ta haifar maka da wani ciwon da baka yi tunani ba. Kuma ciwo da damuwa ma ba su baya jin magani. Bayan haka ka mayar da lamuranka ga Allah kawai. Nana har yanzu aminiyata na ɗauke ta, ba zan guje ta ba, yanzu ne tafi buƙata na, saboda a yanzu ne al'amuranta suka fara sauyawa, halinta ya juya daga mai kyau zuwa mara kyau. Idan na nisance ta, to ban mata adalci ba, ban mata halarci ba, saboda tun yarintar mu muka yi alƙawarin tsayawa juna a kowane hali muka kasance. Duk halin da ɗan uwan mu tsinci kan shi, za mu kasance da shi insha Allahu. Ba zan wargaza wannan alƙawari da muka yi da ita ba saboda Mus'ab, ba zan wargaza ba. Ba na so mahalicci na ya tsaida ni ya tuhume ni laifin karya alƙawari da ni. Mus'ab kuma ina mai roƙo da Allah, momi da mamma, ku yi haƙuri ba dan ni ba, ku bar shi ya auri wacce yake so, saboda na sani a yanzu she is the only one in his heart. Mu ba yadda za mu yi. Na gode." Mus'ab yana da zurfin so, whenever he loves someone baya jure rashin sa a kusa da shi. Na riga na sani za ta iya aikata komai a kan shi. Saboda haka yanzu ba abin da zan yi. Na riga na san.
Nana tun yarinta. Mamma ta ce, "In Jawa, kar fa ki ce haka, babu yadda za a yi mu zuba wa Mus'ab idanu ya yaudare ki akan Nana, duk da cewar mun san ba lafiya ba, saboda Rahanatu uwar Nana ƙawar Momi ce tun asali. Tun asali dama tana biye-biyen bokaye, bare yanzu da al'amura suka cakuɗe. Mun fi kyautata zaton Nana da Rahana ne suka yi aiki da bokanci suka samu suka shiga tsakaninku da Mus'ab. Kin ga wannan kuma ba abu ne mai ɗorewa ba. Amma fa ke a ganin ki haka kawai Mus'ab zai ce yana son Nana ne? Ko dai dama akwai wata alaƙa da kika sani tsakanin su ne a dama can?" Babu ko kaɗan. Allah ya bar wa kansa sani, amma tun asali Mus'ab da Nana ba shiri suke ba, saboda Mus'ab ya zo mana ne a matsayin mutum talaka wadda Nana kuma ba ta son haka. Tun daga wannan lokacin ba su jituwa ko kaɗan. Duk da haka kuma baya hana Nana ta gwada wa Mus'ab, tana cewar wai ni mai sa'a ce saboda na samu mai kyakkyawan hali da kyau da kuma ilimi. Sau da yawa takan faɗa mini ita mai kuɗi take buƙata, kuɗi ne matsalarta. Banda wannan komai yayi mata, ba wani abin da zai sa za ta ƙi shi sai kuɗi. Amma inda a ce Mus'ab yana da kuɗi, to da ita ce ni babu abin da zai hana ta auren shi. Nakan sanya zargi ko tana son shi ne, to amma duk da haka lokacin da nakan ya ka sai na kau da zargin. Mamina takan hana ni, take ce min daina wannan lamari. Ta umarce ni da na yi wa kowa zato na alkhairi. Ashe zargi na gaskiya ne, Nana tana son Mus'ab, sai dai ban san yadda al'amuran suka juya ba ta ɓangaren Mus'ab, amma babu komai, insha Allahu komai zai daidaita. Momi da Mamma, ina mai roƙo da Allah ku yi haƙuri ku aura Mus'ab Nana, ni na riga na haƙura. Sun kai kusa magariba kafin su tafi, suna ba wa Jawahir haƙuri. Daga nan suka bata 50,000 50, 100,000 kenan suka haɗa mata. Ta ƙi karɓa da ƙyar, sai da Sista Sajida ta ce mata ba a mai da hannun kyauta baya, shaiɗan ne ke haka. Har suka mata nasiha da ƙyar ta karɓa, sannan suka taraka su wajen mota. Momi da Mamma sai haƙuri suke ba wa Jawahir da albarka da suke sa mata. Ɗakin da mami take ta shigo suka tarar da yaya Sahib yana tsaye da kuɗi a hannu. Jawahir ta ce, "Wannan kuma daga ina?" Ya ce, "Wani ne ya zo ya kawo yanzu, wai a bakin ji Asiya White, kuma ta ce ki yi haƙuri, bankin ne ba a je da wuri ba, shi yasa ba ta samu kawo miki ba, layi aka samu." Jawahir ta ce, "Allah sarki Asi, ba ta gajiya da ni, jiya ma fa ita ne ta zo ta bani 50,000 ɗin nan da na nuna maka." Daga nan suka sallar magariba suka leƙa Dr. Shahid. Yana tare da Dr. Kabir suna taɗi kaman ba shi aka yi wa operation yanzu ɗazu ba. Dr. Kabir ya ce, "Wallahi cinka ya yi yawa, sai ka ce ba ciwo ne a jikinka ba, tun ɗazu fa sai shan Lipton kake." Shahid ya yi dariya ce, "Wa ya faɗa maka likita yana jin zafin ciwo? Ainihin ina ji na normal ne kamar yadda kake, kuma in ce na ma fi ka lafiya." Jawahir ta ce, "Lallai ma doktor nan baka da dama ko? Wato kana so ne ka ce likita baya cuta?" Yajo yana murmushi ce, "Yes mana sister, ai likita baya jin wahalan ciwo, amma fa likita irina, ba wai irin su Dr. Kabir nake nufi ba." Dr. Kabir ya ce, "Ne kake faɗa wa maganan nan? Zan yi maganin ka." Ai Jawahir dariya kawai suka yi Dr. Kabir ita da Sajida. Shahid kuma yana cewa, "Ai sai dai mu yi maganin juna tunda ni ma likita ne. Ko ba haka ba sister? Irin kamar ragon namiji. Wallahi Kabir kana ban mamaki, sai ka ce mace. Ke kam Sajida ai kin ga ragontakarsa lokacin din mako, sai dai ki ba wa Jawahir labari." Ya zo ya kalle ta yana dariya. Akwai lokacin da Kabir ya zo yana zazzaɓi, kullum Kabir sai ya rubuta sabon wasiya, wai shi a dole ga mai mutuwa zai mutu. Muna zaune fa sai dai kawai ki ga hawaye a idansa, in an tambaye sa sai ya ce maka wai shi fa kawai zai bar duniyan nan ne. A wannan lokacin Kabir ya ba da maza ba kaɗan kaɗan ba wallahi. Haba haba, sai ka ce mai wai ya wai yana kiran kansa doctor ko? Doctor mai tsoron mutuwa kenan, babbar magana. Jawahir banda dariya ba abin da take, hadda riƙe ciki kawai. Shahid sai ya tsaya yana kallanta. Sai da ta fuskanci haka ta tsagaita, ta ja hannun Sista Sajida ta ce, "Zo mu tafi mu ba su wuri, tunda na ga dukan ku haka ne, zan ga waye rago a cikin ku. Dan yanda na ga Dr. Kabir ya shaƙa, in ba da kuwa haka ya ba to ba zai sauko ba kai. Amma Dr. Kabir ka bani dariya, ashe rabon za ka yi wa mami aiki ne ya sa ma baka mutu ba." Ta yi masa gwalo ta fita ita da Sajida. Dr. Kabir ya kalli Dr. Shahid ya ce, "Amma dai kai banza ne wallahi. Yanzu yarinyar nan ma da take ganin girma na ka sa ta daina, amma zan yi maganin ka." Shahid ya ce, "I'm sorry abokina, da Allah kada ka tarwatsa min plan ɗina wajen Daddy da Zuhura.
Ka ma san wani abu kuwa? Kabir ya ce, sai ka faɗa abokina. Ya ce, yarinyar nan ko a waya bata taɓa kirana ta jiya jikina ba, kai bata ma san ma an yi aikin ba ko ba a yi ba. Kabir ya ce, ka san halin Zuhura sarai, ina ga wannan bai kamata ma ya dame ka ba, kai dai kawai Allah baka lafiya, komai zai yi normal. In ka samu wannan baby mai shegen kyau ai ka more. Ga ta ita ma kamar kai, kullum cikin dariya take. Haka suka ci gaba da walwala da tattaunawa a asibiti kamar ba za su rabu ba. A hankali jikin Mami da na Dr. Shahid ya sauƙi, sai dai Shahid kan fa ya fi Mami jin sauƙi saboda shi har yawo yake a asibiti. Mami kuwa da dai saura, ana dai abubuwa sai an taimaka mata take takawa. Yanzu dai komai ya daidaita. A cikin sati guda da yin aiki jikinsu ya warware, kowa ya koma lamuransa yadda ya kamata. Jiki dai alhamdulillah, kowa na san barka. Sati gudan nan kuwa al'amura da dama sun faru, ciki kuwa har da amincewar Momi akan lamarin auren Mus'ab da Nana sanadiyar turaren da boka ya basu wadda Nana ta yi amfani da shi. A halin yanzu haka babu wadda zai kawo Mus'ab wani cikas a lamarin aurensa sai dadinsa. Shi kaɗai ne ya ce ba za a mai da shi mutumin banza ba saboda shi sam ya ƙi amincewa. Wasa-wasa Mus'ab da Momi sun gama shirin komai, su mamma ƙirjin biki. Abin mamaki, duk da Hanifa da Nabila ma sun ƙi sake jiki, abin da ya kamar ba su aka yi wa ba, kamar dole aka yi musu. Sun ɗaura wa Nana karan tsana bayan kaɗan kaɗan ba. Allah Allah suke a kawo musu anti, a kullum cikin falli suke yi wa Mus'ab. Ya ce, wai ni kan ba da ba kun ce ba ku son ta bane? Dariya suka yi suka ce, to ya za mu yi ne tunda yayanmu na so, abin da ya rubuta, abin da Allah ya rubuta ai shi za a yi. Haka Momi da Mamma ma amsar su duk ɗaya ce idan aka musu wannan tambayar. Haka dai daɗin Mus'ab ma ya tsitsiye su, wai ba ku bane masu faɗa mini halayen Rahanatu a farkon lamarin nan? Ku ne fa masu faɗar hakan, ba za ku yarda mu haɗa jini da nata ba, kuke faɗa mana aibinta. A yanzu kuma ku ne kuke zaƙewa akan lamarin nan. Me ke faruwa da ku? Ko dai ku ɗin ma ta Mus'ab ɗin ne ta shafe ku? Mamma ta ce, Alhaji kenan, ba haka bane. Momi ta ƙarisa maganar da cewa, Alhaji, gani muka yi ɗan nan yana son ita na nan ɗin, kuma wancan al'amari na baya a yi an yi shi duk ya riga wuce, ba mu da jayayya da hukuncin Allah, tunda Allah ne ya rubuta hakan, muƙaddari ne, shi kenan. Sosai Alhaji Husaini Kanal ya yi mamakin yadda suka sauya once. Ya ce, to shi kenan, ku saurare ni ku ji. Mus'ab ɗana ne, ni na haife sa. In dai har ina da iko da shi, kuma cikakken iko ko, to ba zai aure Nana ba. Idan har ni ne mahaifinsa, ko da mata sun ƙare, wannan yarinyar Jawahir ita ce matarsa ta har abada, ita ce wacce ta cancanci hakan ɗin. Halacci da tausayawa a gunku, ba wai Nana ba. Ɓangaren suna na shiri ake yi gadan-gadan yadda komai ya kasance a gidan ɗin ya taɓe, kowa da nasa fatin da ya shirya har aka zo mukan da 'yan kallo ne. Sannu sannu Mus'ab ya fahimci dadinsa da gaske yake, don haka damuwa ta tsananta a ransa har cikin ɗaki in ban da waya babu abin da suke yi. To haka ya kasance, ni har mamaki ma nake kamar ba da kati ake wayan nan ba. Abu ɗaya ne, babu dare ba rana. Al'amarin da ya tsame don har asibiti sai da aka kai Mus'ab akan damuwan da ta sanya ya sanya a ransa. Duk da haka Alhaji Hussein ya ce ba shi babu shi, ba za a yi wannan biki da yawon shi ba. Sai da ƴan uwansa suka sa baki sosai suka shigo lamarin nan, ya ce to su je su yi, amma shi babu yawon shi. Daga nan kuma cuta ta warke. Ne kam dai na ce tabɗi, dama lagwani ne langwami zangwam ɗin kenan. An tsaye da bikin Mus'ab nan da sati mai zuwa ranar Asabar. Murna kamar za su haɗe juna. A can asibitin Dr. Shahid kuwa al'amura na tafiya yadda ya dace, komai na tafiya daidai, ya dawo normal na Mami ta warke. Dr. Shahid kan ba a magana, shi bai ma jira ciwon ya warke ba, duk da haka ya ci gaba da harkokinsa na kula da marasa lafiya. Kullum yana tare da su Jawahir da Shahid da Sahid kai Sahib. Sajida da Dr. Kabir da Mami shaƙuwa ne mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu da wannan family ɗin. Yana ƙoƙari ne wajen kyautata musu. Haka zalika Sajida ma sun riƙe Mami kamar uwar da ta haife su, shi yasa Mami ta sake da su. Jawahir ma har tana tunanin yadda za ta yi kewarsu idan suka bar asibiti. Asiwa tana zuwa duba Mami sosai ita da mai gidanta. Yau ne da ta zo ta ga Sajida gefe suna kuskus, ta ce wa Sajida, "Kin ma san me ke damuna ne, sister?" Sajida ta ce, "A'a, sai kin faɗa." Asi ta ce, "Anya kuwa an kai min katin auren Mus'ab da Nana wadda za a ɗaura a this coming week. Gashi kuma yanzu hankalin Jawahir ya kwanta, ina tsoro ta tsinkayi lamarin nan ya dawo mata matsala.
Sanin kanki ne ba na son abin da zai taɓa mata, zai tada hankalinta ko dame ta. Sister Sajida ta yi shiru, sannan ta ce, "Karfa ki damu Asi, insha Allahu ba abin da zai faru." Sai kuma can wa kansu su suka yi wa kansu ba wani ba. Ni ina ji a jikina Allah ya yi wa Sister Jawahir canji ne mafifici, canjin alkhairi, don haka ke bar damuwa please. Asi ta ce, "Canji? Wani irin canji kenan?" Sister Sajida ta ce, "Yes, of course, abin da nake nufi kenan, yayi Shahid, ko kuma in ce Dr. Shahid, ina ji a jikina shine mijin da ya fi dacewa da Jawahir." Asi ta ce, "Kina nufin Dr. Shahid dai dan uwanki?" "Kwarai kuwa, wanda ya ba wa mami kodar sannan." Sajida ta ce, "Yes, shi nake nufi." Asi ta doka tsalle da murna ta ce, "Allah na gode maka, na gode maka da ka ba wa miji, da ka ba wa ƙawata kamilin miji mai kyau da ilimi." Sajida ta katse ta da cewar, "Zaki mana tonon silili ne, bata san da lamarin ba. Gobe ne muke shirin sanar da ita, domin gobe za su koma gida. Kuma da kika daka tsallen nan sai ki sa a ɗaure mu in kika jijjiga bebin da ke cikin ki." Asi ta ce, "Kai Sajida, ina wani bebi a nan?" Ta faɗi haka tare da shafa cikin tana cewa, "Ni fa ba wani baby a tare da ni, I'm all alone." Sajida ta ce, "Tunda babu, ki hau da kalin nan ki dirko." Asi ta leƙa da kalin ta dubi tsayinsa ta ce, "Kai, haba Sister Sajida, na baki guri ke mana, na yadda akwai har na tumon ina ne ina daka tsalle daga wannan dakale." Dukansu suka yi dariya. Sister Sajida ta ce, "Da baki yadda ba, da har yanzu da sai na sa kin yi wani tsalle akan dakalin nan, ko in ce miki an yi asarar kuɗin tara a maka a karatuna." Asi ta ce, "A'a, wane ne? Ai ba a haka, ai ba a yi asara a karatunki ba tun da kika hango ɗan wannan cikin ɗin." Dukansu suka kwashe da dariya. Jawahir ta ƙariso ta ce, "Kai, wai kuskus ɗin me kuke a nan ne? To don haka ne ma na zo a yi da ni." Asi ta ce, "Babu komai, taɗin duniya kawai muke." Sajida ta ce, "Faɗi dai gaskiya kawai." "Muna taɗin bebinmu ne da yake ciki, wanda yake shirin zuwa duniya." Jawahir ta zaro ido ta ce, "Kenan kina nufin juna biyu Asi take da shi?" Da murna ta ce, "Kwarai kuwa, har da ke ai." Dukansu suka yi dariya. Jawahir ta ja jakan Asi ta ce, "Kawo na karɓa miki, momin baby tun yanzu, kin ga ba na son ki wahala. Ko ba haka ba ne, Sister Sajida?" "To shikenan, masu juna biyu ba a so su rinka ɗaukan abu mai nauyi, hakan zai cutar da bebin ɗin." Shiru ta ba dan ta gama maganan ba, kuma ba dan ta yarda da shi ba, saboda ganin Dr. Shahid da suka yi a gabansu. Ya murmushi ya ce, "Well done, Dr. Jawahir, shikenan sai mu sallami mami, ke kuma za ki zauna ku yi ta advertising na mata idan sun zo nan wurin awo." Ta ji kunya sosai, ta sa hannu ta rufe fuskanta ta ce, "Ne kuma me na sani a kansu da har zan ba su advice?" Ya ce, "Ba gashi ba kina bai ma wannan kin bai ma wannan mom ɗin shawara har da wani riƙe mata jaka a banki." Dukansu suka yi dariya. Ya gaisa da Asi sannan ya wuce ofishinsa. Washe gari kuwa Jawahir sai ninninke kayansu take yi tana tattara su duk wani tarkacen su. Yau kam dai maminta ta yi lafiya da yardan Allah da kuma taimakon Dr. Shahid. Murna take yi a gefen zuciyarta kuma tana tunanin rabuwarsu da Sajida da Dr. Shahid ɗin, kai da asibitin baki ɗaya ma. Sajida ta leko ta ce, "Ya aka yi ne? Kayan nan zan taya ki ninkewa an jima, yanzu kam ki zo mu je mu yi break." "Ni yau a ƙoshe nake, ki je kawai ku ci kawai, kafin ku gama ni kuma na gama haɗa kaya, sai kuma sallama." Sajida ta ce, "Wato har kin gaji da mu ko? To bara na kira miki daidai da ke." In ta fita. Ba a jima ba sai ga Dr. Shahid da plate ɗin nan na dankali da ya shigo da shi, sai kofi ƙarami mai cike da kofi. Ya zauna akan plastic chair ya fuskance ta, bai ce mata komai ba. Ta ce, "Doctor, yau kuma a nan za a karya ne? Za ka karya ne?" Ya ce, "Za mu karya ne da ke dai, ai abincin naki ne wannan." Murmushi kawai ta ci gaba da ninke kayan su, yana cewa, "Baby Jawahir, ki bar fa wannan aikin ki ci abinci, idan ba haka ba kuma kin sani mami za ta ji mu yau." Dariya kawai ta ce, "Da gaske fa a ƙoshe nake, amma in kuma ba haka ba, in dai ba haka ba me zai hana ni?" Ce, "Okay, duk da haka ma ina mai baki umarni ki zo ki ci. Allah kuma ya sa na kai na sani ai, in har ban kai haka ba shikenan sai ki bari kar ki ci, idan kuma har matsayina ya kai na sa ki ki yi abu na baki umarni ki yi, to ki ci." Cikin dariyarta ta rufe fuskanta da hijabi ta ce, "Kai ya Shahid, kai dai baka da dama wallahi. Na ji, ba ni zan ci, amma da sharaɗi kaɗan zan ci, saboda in na ci da yawa ciki na zai fashe." Dariya ya ce, "Shikenan, ba sai in ɗinke miki ba, ci kaɗan ɗin ai, in kika ci da yawa ba matsala ba ne tun da kin kusa Kina kusa da ƙwararren likita, kin ga kawai sai na yi miki operation, ki yi zaman ki na 2 weeks. Ta ce, "Raba ni da ya Shahid, yanda na ga ana shan wahalan nan, raba ni da shi." Na ce, "Waye ce miki ana shan wahala? Ni na sha wahala ne?" Ta ce, "Mami ai ta sha wahala. Kai kam a jiki nake ji, a jikina nake ji kamar ka wahala, kuma ji nake kamar jikina aka yanka ba naka ba." Yau wato kin ga babu wani wahala, tunda ni ban ji komai ba, ke ma ba abin da zaki ji da yardan Allah, saboda na faɗa miki likitoci ba su jin zafin ciwo, musamman ma in ba ragwaye ba ne. Ta ce, "Ayya, yau ban ga Dr. Kabir ba, baya nan kuma shikenan, babu kane babu wani bayani, don haka yau ban san tsokanar ta waye ba ce." Ya yi dariya sannan ya ce, "In taƙaice miki, ga kinan babbar likita, ke ce a zaune, ai ba za mu bari ki tafi ba, dole za mu taya, za ki taya mu kula da pregnant women a nan." Dariya ta yi ta ce, "Lallai kana da mantuwa fa, shi yasa ban manta da cewar na ƙona miki abincinki ba ai, don haka ki bar jan maganan nan, ba mantawa zan yi ba." Ta karɓi plate ɗin nan ta fara ci a hankali a hankali, yana danna waya yana satar kallon sa, kallon ta can. Ta ce, "Na ƙoshi fa." Ya karɓa ya ce, "Wannan ai ko baby iyakaci, duba fa ɗan abincin da kika ci, sai ka ce yar yaye." Ta ce, "Eh mana, ai na ƙoshi ne." Ya ce, "Good." Ya fara cin abincin yana mata taɗi har ya gama, ya ce, "Baby, ki shirya, ƙarfe 9 za mu fita unguwa ke da ni da ke da Sajida." Ta ɗago ido ta kalle shi ta ce, "Ina kuma?" Ya ce, "Za mu fita ne kawai zuwa wani wuri na daban." Ya faɗi haka tare da ya rufe hannu. "To Allah ya kai mu." "Amin my dear, take care of yourself." Ɗago idanu ta yi ta kalle shi, lokaci guda ta tuno da Mus'ab habibinta, idanunta ya ciko da ƙwalla. Da sauri ya dawo yana tambayar ta, "What is wrong with you, Jawahir?" Ta ce, "Babu. Ina Sister Sajida ne?" Ya miƙe ce, "To bari na kira miki ita." Ba da jimawa ba ta shigo tare da cewar, "Gane Jawahir." Ta ja hannunta suka zauna, ta ce, "Don Allah menene na yi wadda na cancanci abin da Mus'ab yake mini har haka? Waye na taɓa zalunta da za su zalunce ni? Na daɗe da wannan tambayar a raina, na san ba ni da lokacin amsa ta, ke kuma ba ita ce babbar damuwata ba a baya. Lafiyar mami shine damuwata, shi yasa ban samu damar yi wa kaina waɗannan tambayoyi ba. Amma a halin yanzu ina buƙatar amsoshin waɗannan tambayoyi." Sajida ta ce, "Ki bar wa Allah komai kamar yadda kika yi a farko, da yardar Allah zai miki canji na alkhairi, kin ji ko? Ko da komawa gida kawai, kar ki ɗaga hankalinki bare har ki sa ma kanki wata damuwa. Mus'ab ba shine kaɗai namiji a duniya ba bare kuma ya dame ki ko kuma autar maza, don haka ki saki ranki. Ki harkokin ki normal, in sun ga kin damu ne ma za su rinƙa yin abin da zai lakato miki in fast memory ki. Amma Sister Sajida, baki tunanin wani abu ne ya faru? Saboda idan na kira Hanifa sai dai ta yi rejecting na call na, ba ta amsawa. Hanifa kuma ta yi diverting kira na at all. Ki kwantar da hankalinki, ko ma menene ke faruwa kar ki damu. Su Hanifa ma in sun ga haka ya fi musu, then is okay. Tashi mu je ki shirya, yaya ce za mu je waje za mu zagaya." Sun je wuraren shaƙatawa da dama, Jawahir ta yi ta kalle-kalle. Da suka gama zagaye gurare sannan suka tsaya a wani restaurant mai kyau suka ci abinci. Akan tebur ɗin ne Sajid ta kanne wa Shahid idanu, ta miƙe ta ce, "Ku same ni a mota in kun gama, ni na ƙoshi." Jawahir ta ce, "Ki jira ni man, ni ma na gama." Sister Sajida ta share ta. Shahid ya ce, "Wait mana Jawahir, I want to talk with you please." Ta zo ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ki zauna mana." Zama ta tana kallon sa, ya ja drinks ɗin hannunsa ya fuskance ta sannan ya fara magana. "Jawahir, kamar yadda kika sani, sunana Shahid, mahaifina Alhaji Wada da mahaifiyata Nuratu. An haife ni a nan garin Gombe, na yi karatun firamare da secondary school a nan, na je na yi digiri ɗina a US. Asibitin da nake aiki mallaki na ne, mahaifina ya gina mini, sannan ina da mata mai suna Zuhura. Ba mu jima da yin aure ba, duk da cewar ba auren soyayya muka yi ba, amma ko yaya dai aure zan kira shi tunda iyayena ne suka haɗa mu. To a taƙaice dai bana son wani abu, ba wai kuma batun so ba ne, a'a, muna zama ne dai kawai domin muna buƙatar farin cikin iyayenmu, ba wai don ina so tana so ba. Zuhura bata fahimci haka ba, ta kasa tsaye da hankalinta kan aurenta. Tana min abubuwa da dama na ƙarancin hankali da rashin tarbiyya. Wannan dalili yasa nake son ƙara aure, saboda iyayenmu sun ƙi yarda na rabu da ita, kuma ina ji a jikina Allah ne ya kawo min ke. Ta haka ne kawai nake jin ƙarshen matsalata ta zo, tunda Allah ya haɗa ni da kamilar mace irin ki. Ya haɗa ni da wacce ta san ya kamata, ta san addininta da kare mutuncin kanta. Dubi yadda kika saka hijabin ki, kika rufe jikinki, kika killace kanki daga miyagun abubuwa.
Abubuwan da Zuhura bata taɓa yi min ba a rayuwa tun da nake da ita kenan, bata taɓa sa hijabi ba, ko da kuwa sallah ne, sai dai ta ɗan yafa wani ƙaramin gyale. Jawahir, zaki magana, zaki ga magana ta tamkar almara ne, amma fa ki haƙuri, zuciyata ta riga ta kamu da sanki tun daga ranar da na fara ganin ki. Zuciyata tana kwana tana tashi ne da so da ƙaunar ki a zuciyata. Ki taimake ni, ki agaza min, ki amince da amincewar ki Jawahir. In har kin amince, in turo iyayena wajen iyayenki a yi maganar gaskiya. Ɗago idanu ta yi ta kalle shi, hawaye ne suka fara biyo fuskanta. A ranta take jaddada saƙon sakamakon mutum mai haƙuri da miƙa lamuransa ga Allah. Dr. Shahid ne ya katse mata tunani da cewa, ki haƙuri baby Jawahir, ki ce wani abu, bani da yadda zan yi ne. I'm now totally under your control, my princess. Please accept my request. Share hawayen da ke bin fuskanta ta ce, Dr. Shahid, ka yi mini komai a rayuwa, ka yi mini halarcin da babu wani ɗan adam da ya taɓa yi mini irinsa ko makamancinsa, ka yi min abu mai girma da ba zan taɓa manta da shi ba, wadda ba zan manta da alherinka a gare ni ba. Ko da kuwa ni maƙiyarka ce, to dole ne kawai na aje makaman nan na fara son ka sanadiyar halaccin da ka yi mini. Bare kuma ban san ka ba, baka san ni ba, ba mu da wata dangantaka ko alaƙa bayan ta musulunci, kuma kai mini irin wannan taimako da halaccin. Dr. Shahid, ko na fi kowa butulci a duniya, ba zan babu abin da zaka nema a gurina na ƙi maka shi, muddin bai saɓa wa addini na ba. Sai dai ina gudu kada na sake faɗawa ruwa a sanadiyar haka, saboda a baya an gwada mini cewar soyayya ana yin ta ne behalf on the class, wato ƙwarya ta bi ƙwarya. Kaga kuwa idan haka ne, bana jin akwai wani alaƙa na so da zai sake shiga tsakaninmu. Think, Doctor Shahid, bana son abin da ya faru da ni ya faru sanadiyar Mus'ab ya sake faruwa da ni saboda kai. Saboda haka idan ya faru, zan bi kowace hanya domin na manta da wanzuwarka a rayuwata, kamar yadda a yanzu na ɗauki alƙawarin cewa zan bi duk hanyar da zan bi domin na manta da mai suna Mus'ab a rayuwata. Gashi bana son wani abu da zai zo ya sanadiyar da zai sa na manta da kai, Dr. Shahid. Ina so na ƙaraci sauran kwanakin rayuwata na duniya a tare da kai, na ƙarace su ina mai tunawa da kai, ina mai yi maka fatan alkhairi da samun taimakon mahalicinmu a duk halin da ka tsinci kanka a ciki. Ina so na ƙaraci rayuwata ina mai ba da tarihin taimakon da kai min a duniya. Tana maganan ta hawa yana zuba a idanunta. Ya ce, bar kuka Jawahir, na riga na san komai akan maganar ki da Mus'ab da kuma Nana, saboda na ji labarin komai a gun Sista Sajida. Kuma da yardan Allah na miki alƙawari zaki ji daɗin zama da ni fiye da Mus'ab, kuma zan baki kulawa da soyayyar da Mus'ab ma bai baki ba. Ni dai fata na kawai shine ki amince da ni. Shikenan doctor, na amince, na gode. Ya kalle ta ya murmushi. Meaning what kenan? Ta yi dariya, fuskanta ta ja hijabi ta rufe, ta ce, meaning you are successfully loaded in my heart. Ta faɗi haka tare da tashi ta bar wajen sai mota. Ta faɗi haka ta faɗa kan cinyar Sajida tana dariya. Sajida ta ce, ni kam dai kada ki karya ne. Dr. Shahid ya ja mota suka wuce zuwa asibiti. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Wata Ƙawar Tafi Guba. Kada dai ku manta kuma na faɗa muku wannan labari, labari ne da ya faru da gaske akan ƙawaye biyu, wato Jawahir da Nana Khadija. Kuma kun dai ji. To a gaskiya wannan ba halin Nana Khadija ba ne. Wannan Nana Khadija, ko da yake ita ma ta yi ƙoƙari, uwarta ne duk ta kawo hakan ɗin har ita ma ta ɗauka. Littafi ne da ya kasance labari na gaskiya by Sajna ta rubuto muku shi, ne kuwa nake karanto muku shi, nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Wannan kenan. A gefen doctor, ba a ɗauki lokaci ba Dr. Shahid ya mai da su Jawahir gida. Yau kam dai kallon gidan kawai take kamar bakonta, ko ina ta yi ƙura saboda hunturun da ake. Ita da Sajida ne suka gyara gida suka share tsaf. Sannan Sista Sajida ta koma asibiti. Da yamma mutane suke ta tururuwar zuwa gidan gudan da ake ta wai zuwa gida ake duba jikin mame. Kowa yana son barka, haka suka yi mata suke ta karɓan baƙi har dare. Washe gari Dr. Shahid ya nemi izini gun yayanta Sahib. Ya Sahib ya ji daɗi sosai, ba da daɗewa ba kuma ya ce sun daidaita da Jawahir. To alhamdulillah sun amince. Tun daga wannan al'amarin Mus'ab ne da ya koma suke tsoro. Daga nan soyayya ta yi ƙarfi tsakanin Dr. Shahid da Jawahir. A hankali a hankali take manta da Mus'ab da komai na rayuwarsa, saboda ta ajiye komai a gefe guda, har da wayan da ya saya mata, saboda Dr. Shahid ya saya mata sabuwar waya dal iPhone. Wayar nan tana matuƙar burge Jawahir. Ya buɗe mata WhatsApp suna chatting ɗinsu kamar menene.
Ba kama hannun yaro, haka suka kasance suna yi da Sajida ma. Zuwa yanzu dai labari dai ta samu labarin an ɗaura auren Mus'ab da Nana, amma har zuwa lokacin da cikin ikon Allah ko a jikinta sai ma ta yi banza da maganar kamar ba ita ba. Aka tambaye ta sai kawai ta ce, Allah ya mini sauyi da mafi alkhairinsa, ya bani mijin da zai tsaya mini a kowane hali na tsinci kaina da ni da mahaifiyata da ɗan uwana. To me zai sa na tada hankali na na riƙa wani tunanin Mus'ab wanda bai damu da cutar mahaifiyata ba? Al'amura da yawa sun faru a tsawon wannan lokaci, ciki ko har da admission ɗin da ya sama wa Jawahir ta Jona School of Nurse aji biyu, da yake abin hanya ne kuma maganar kuɗi ake buƙata. Ba da ɓata lokaci ba Dr. Shahid ya buɗe bakin aljihu ya zuba kuɗi aka sa ta aji biyu. Nan ma an kusa izam za a shiga aji uku kenan, wato a semester na ƙarshe kenan na uku. Yanzu Jawahir ba ta da damuwar komai, ta sa karatunta a gaba, haka zalika har yanzu ba ta watsar da islamiyyanta ba. Kullum zaka ganta da takardu, ba ta zaman banza, dare kuma sai dai ta yi chatting ɗinta. Tana zaune tsakiyar gida sai ga Asi ta shigo. Asi cikinta ya girma, tana tafiya turun turun. Wa ya gama makwalla? Jawahir ta washe baki ta yi dariya, sannu da zuwa bestie. Asi ta nemi guri ta zauna, Jawahir ta kawo mata zoɓo don ta san shine favorite drink ɗin Asi. Ta ce, ke kam kina nan kina yawo da cikin nan naki cakale cakale. Asi ta ce, ba na son iskanci ba Jawahir, ko da yake ke ma kwanan nan ne ai. Wai maye yayi amarya. Kwana nawa ne za mu kai ki gidan doctor mu zo mu muna ganin ki da ciki cakale cakale? Jawahir ta ce, ni kam sha ruwa tukunna mana mu yi taɗi. Asi ta sha ruwa suka gaisa, ta ce, ina mami na ne kam? Jawahir ta ce, mami ta je makwabta nan ana suna, kin san wani abu kuwa? Ta ce, sai kin faɗa. Jawahir ta ce, Nana ne ta yi min magana a WhatsApp, wai yaushe zan zo ganin ɗakinta? Tunda dai as her best friend naki ne, yana da kyau. Na je biki, ya kamata na zo ganin ɗaki, in dai ba har yanzu kin ina son mijinta ba ne. Asi ta ce, nan fa yar iska ce take. To shikenan, ke ma me kika ce mata? Sai mata ne to zan zo ranan da Allah ya nufa zan zo ɗin. Asi ta ce, to shikenan, ki shirya yanzu nan sai mu tafi. Ai ni na san gidan ɗin. Zuwa ne kawai bana zuwa ne saboda ta san na ji zafin abin da ta miki. Shigowar mami ne katse musu hira. Bayan sun gaisa ne Asi ta ce, mami, dama ina so za mu je gidan Nana ne yau. Ko a tsatsaye ne, kin ga in muka biye mata halinta shikenan sai mu tsinka zumunci. Mami ta ce, gaskiya ne, kun yi tunani mai kyau, amma ku kula da Allah kada ku je ku tada rigima a gidan mutane. Insha Allahu ba abin da zai faru kuma ba jima za mu yi ba. Jawahir ta sa hijabi suka fita suka nemi a daidaita suka tafi har kofin gida aka sauke su suka shige ciki. Sun jima suna sallama sannan Nana ta fito tana waya ne da yamman nan. Waye ne da yamman nan? Dukansu suka sake baki suna kallon ta yadda take wani yatsi na fuska. Ta sa doguwar riga lace, kanta ba ɗan kwali. Sannan ku ga kujera ku zauna. Ta zauna kan opposite ɗinsu tare da cewar, ya gida, ya ayyuka? Dukansu suka amsa mata da lafiya. Ta kalli Asi ta ce, ke ma Asi kin ji haushi na ne kenan? Asi ta ce, na me kuma? Ta ce, na aure na da Mus'ab mana, na ga ke ma kin ki zuwa bikina ne sai yau kika haɗa hanya da Jawahir. Ki ce kina taya ta kishi ne. Jawahir ta ce, kishi me kuma zan yi da ke Nana? Ba na fata ki in yi kishi da kowace mace a duniya, kowace ban sani ba ne, bare ma kuma ke da na sani tun yarinta kuma kike zama aminiyata. Nana ta ce, ina dai ni dai fata kawai ba wai kin zo ki mini shigo shigo ba zurfi ba ne a gidana da waɗannan tsararrun kalaman naki. Kin san duk lokacin da mutum yake son cutar ka to kwantar da kai yake yi, ya zo ya nuna maka kulawarsa a fili. Asi ta ce, kamar yadda kenan ke ma kika yi, sai dai sanin kanki ne Jawahir halinta ya sha bamban da naki, kuma ba wannan ba ne ya kama mun zo ne saboda Allah kuma mu nuna miki mu ba haka muke ba, ba a rama mugunta da mugunta. Mu mun yi miki alkhairi saboda ziyara alkhairi ne, kuma za mu tafi da yardan Allah, ba wani abu a ranmu. Dukansu suka miƙe daidai lokacin da Mus'ab ya shigo tare da su Nabila. Wani mugun kallo suka yi wa Jawahir. Mus'ab ya ce, me ya kawo wannan cikin gidana? Ya yi magana yana mai nuna Jawahir. Nabila ta ce, anti Nana me ta zo ne? Nana ta ce, ki tambaye ta dai, waye sani ko ta biyo Mus'ab ne. Kin san tsiyar ɗan talaka, ba a lasa masa zuma daga baya a ce kuma babu ya yi haƙuri, sai dai ya bi ta kowace hanya don ya samu wannan zumar take son ta sake dawo mata. Jawahir idan ta ya ciko da ƙwalla ta kai ci 10 da 20, ga mari ga tsinka jaka, abin yayi yawa, ga wani filin ɗin da take taso mata wato na Mus'ab, sannan ga wulakancin da suke mata at the same time. Asi ta riƙe hannunta ta jiya suka kalli Mus'ab ta ce, to mai gida, ga amsar kana. Ziyara ta zo yi, ko kuma Nabila da Hanifa da kuke cewa ya kawo ta, ni na kawo ta. Ke kuma Nana uwar gayyan tsiya.
Ki sani ba abin da Jawahir za ta yi da Mus'ab a yanzu, saboda Allah ya mata sauyi da mafi alherin Mus'ab ga al'umma, ga al'umma, ga ko'ina, wanda ya fi Mus'ab komai da komai, kyau, asali, nasaba, arziki, ilimi, komai. Ta juya da kallonta ga Mus'ab ta ce, "Ba cin fuska nake maka ba, I'm sorry because you was be kai ka cancanci hakan, ko da haka zan raga maka, don haka babu abin da zan ce, abin da ka nema ne. Allah ya kyauta." Ya yi saurin fitar da kai. Allah ya yi saurin fitar da kai daga tarkon da aka saka maka wanda ya rufe maka ido. Ke kuma Nana, Allah ya shirye ki, ki gyara halinki. Tana kaiwa nan ta ja ta suka fice, idon tana kwalla, haka suka bar su. Wannan kenan. Bayan watanni 7 da faruwar haka, Jawahir dai tana lasiya nata ne na ƙarshe, shekaran ƙarshe a school na karatunta da take, babu kama hannun yaro take. Asi kuma ciki ya girma, ana expecting ma a this month za ta haihu. Jawahir Allah Allah take ta je ta ga bebin da Asi za ta haifa musu, either boy or girl, haka dai suka kasance, is not the matter. Ita dai kawai tana farin ciki ne ko za ta ganta. Za ta ga gata kuwa. Simple makeup ɗinta ta yi, ta sa wani black leshin ta mai kyau da stone jajaye a jikin da ta kasance rigar ya sha ado, ta sa hijabi a kai, ta ɗauki posar ta mota ta gani. Dr. Shahid da Sajida suna jiran fitowarta. Tana fitowa ta shige gidan baya wajen da Sajida ke zaune. Dr. Shahid da ke driving ya ce, "So both of you kun mai da ni direba ko?" Dukansu suka yi dariya. Jawahir ta ce, "Not at all, my doctor, you are more than this." Sajida ta ce, "Ni kam dai kada fa ku fara abin nan naku mara karewa." Jawahir ta ce, "Allah ko?" Dr. Shahid ya ce, "Wallahi, why not?" Sajida ta ce, "Saboda in kuka fara lobewa ba za mu je ko ina ba da wuri." Ya ce, "You are right. Ba za ma a yi haka ba, mu je gidan Asi White tukunna." Suna zuwa suka tarar an rufe gidan ɗin kirif. Makota suka tambaya, aka ce musu ba su jima da tafiya ba, wai tana wai labour ne. Jawahir ta ce, "To shikenan, yanzu fa muka yi washe, is okay, har ma ta shiga labour." Dr. Shahid ya ce, "Haka ne ai, in ya tashi lokaci ɗaya yake zuwa, in kuma aka yi rashin sa'a sai a yi yayi delay, shine ake cewa dogon naƙuda." Jawahir ta ce, "To Allah make it easy for my Asi." Dukansu suka amsa da amin. Dr. Shahid ya ce, "Wani asibiti suka je?" Matar makotan ta ce, "Ba mu sani ba gaskiya, but of them dai sun wuce." Jawahir can ta ce, "To a specialist take awo, ina ga dai mu je mu duba can ɗin ko za mu ganta." Dr. Shahid ya ce, "Okay, let me just call Kabir and ask him." Ya duba mana, ya kira Kabir ya ce masa ba a kawo Asi nan ba. Daga nan suka wuce asibitin Dr. Shahid inda suka tarar da Asi da tagwayenta, dukkansu mata ne. Murna a wajen Jawahir ba zai misaltu ba, sai daddaga bebi take tana yi juyawa tana mamakin kyansu ba kaɗan kaɗan ba. Ga su farare tas kamar momin su. Jawahir ta ce, "Asi, wai yanzu ya kike jin daɗi a ranki a ce waɗannan beautiful ‘'ya'yan duka mallakin ki ne?" Asi ta yi dariya ta ce, "How are feelings a kansu?" Jawahir ta ce, "More than yadda kike tsammani, sister. In short, no what to explain." Sosai Asi ta ji daɗi ta ce, "The same thing, the same to you. Ina ji a jikina ban fi ki son su ba, my dear." Jawahir ta ce, "Alhamdulillah sister, our babies will surely enjoy our care insha Allah." Asiya ta ce, "Allahu ya sha." Bayan kwanaki 7, ranar suna a gidan su Hajiya Asi, su Jawahir cikin wani irin shiga na shadda da suka yi, kai abin ba a cewa komai. Ranar kam sun zama tamkar menene ita da Sajida. Jawahir ta rasa me za ta ce wa Asi lokacin nan da ta ji sunayen bebin nan. Hassanan sunan maman mijin Asi aka sa mata, wato Hafsat, ɗayar kuma sunan maman Jawahir ne, wato Maimuna. Ta kalli Asi ta ce, "Maman tagwaye, but this one supposed to be your mother name fa." Asiya ta ce, "Yes, I know, but mommy na and your mommy are the same to me, and mommy da kanta ne ta bani ƙarfin gwiwar na aikata haka." Jawahir kama hannunta ta yi ta ce, "Thanks, thanks my dear, thank you so much. Allah ya biya ki da gidan aljanna." Asi ta ce, "Don't mention it, my dear, anything for you, kar ki min wani abu." Jawahir ta gyaɗa kai cike da farin ciki ta ci gaba da harkoki. Tunaninta kam na kan Asi, ƙawar alkhairi. Lallai kam samun ƙawaye irin su Asi a wannan zamani to sai an tona. Allah sarki, ni ma ina da shi. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Wata Ƙawar Tafi Guba. Littafi na huɗu, inda kuma babi na ƙarshe, shafin ƙarshe, wadda duka duka ma ina ga a nan zan huta. To kun ji inda wannan lamari ya juye.
To a halin yanzu me kuke tunani zai bi baya, ko ma dai menene? Mu garzaya zuwa littafi na gaba, wato littafi na biyar, wadda shi ma tare suke da ɗan uwansa, domin jin cikakken labarin Wata Ƙawar Tafi Guba. A huta lafiya.